Yadda budurwanka za ta ga kimanka kuma za ta daraja ka. Na farko, lokacin da ka ɗauki hukunci, hukuncin nan kana tunanin ta yi laifi kuma tana maimaita laifin. Idan ka ɗauki hukuncin nan ka tsaya a kan ra'ayinka har sai ta gyara, ko bata ba da haƙuri ba amma ta gyara wannan halin. Saboda kai ne za ka zo ka ji daɗin wannan halin nan gaba za ka zauna da ita, because ana zama da ɗabi'a ne da hali, ba wai kyan jiki ba ko kyan sira. Kyan jiki ko kyan sira yana zuwa ya yi fading, yana zuwa ya ƙare, sai ya bar hali da ɗabi'a. Shi hali da ɗabi'a shi ne zai yi sanadiyyar zamanka da ita har abada. So ka ɗauki wannan hukuncin ta yi wani laifi, kana tunanin cewa ko da a ce za ku daina magana, za ku ɗauki lokaci, rai zai ɓaci, za ta yi blocking ɗinka, za ta yi deleting number ka, amma in ta dawo ta san cewa kai mutum ne mai tsayawa a kan ra'ayin shi kuma a kan lallai sai an gyara wannan laifin. Wallahi za ta ɗauke ka da kima da daraja, za ta girmama ka, za ta ringa girmama ka saboda kai ta san cewa kai ɗa namiji ne wanda yake da value, yana da daraja. Ba mutum ba ne wanda ya sa soyayya a gaba fiye da gyara. Kun san akwai maza da yawa wanda shi akan soyayya zai iya yin komai. Zai iya ba da haƙuri ko da a ce shi aka yi wa laifi saboda shi a sulhunta a zauna, shi baya so ya rabu da ita, son da yake mata yana tsoron rabuwa da ita, ya nuna mata soyayya da yawa, kuma shi zai zo ya ji a jikin shi, because you will learn in a hard way. Za ka zo ka ji a jikinka. You understand? Na biyu shine duk lokacin da mace ta yi rashin ɗa'a, ta yi maka wani abu rashin ɗa'a, rashin biyayya, sai ka nuna kai ba za ka lamunci wannan abun ba. Ka yi hukunci kuma ta gyara, za ta girmama ka, za ta daraja ka, za ta ɗauke ka da kima da mutunci. Saboda ita mace da ke ganin shi, yanda ka ɗauki kanka a gunta haka za ta ɗauke ka. Idan ka ɗauki kana da rauni haka za ta ringa kallon ka mai rauni, namiji mai rauni. Daga ƙarshe ma kana tare da ita amma tana soyayya da wani saboda tana ganin kamar kai ba za ka iya controlling ɗinta ba, ba za ka iya zama in control ba. Soyayya da kai babu dokoki, babu tsari a cikin soyayyanka. Duk soyayyan da babu dokoki, babu tsari, to soyayyan kuma yana lalacewa saboda za ta ringa kallon ka a matsayin ita ne namiji a soyayya. Za ta ringa kallon ka ita take controlling ɗinka. Tunda ita take control ɗinka kuma ba ta ji kuma tana kiman ka ba, ba ta ji tana muradin ka ba. Kar ka zama mai yawan surutu amma ka zama mai aiki a aikace. You understand? Kar ka zama mace ba ta son mutum mai yawan surutu. You understand? Amma ta rasa gane kanka, ka zama unpredictable. Tana tunanin za ka faɗi kaza ne ta rasa gane, to za ka ga tana shakkan ka, za ka ga tana son ka, tana ɗaukan ka da kima da daraja. Amma kai mai yawan surutu ne, magananka ya fi shirunka, kuma duk abin da ka faɗi ma shirme ne. Ba ta daraja ka ba, za ta ringa ɗaukan ka kawai duk maganar da ka faɗi oho me zai yi ma, duk abin da zan yi. Za ta yi abin da ta ga dama a soyayya saboda ta san cewa ba wani hukunci, baka da tsari, baka da dokoki. Shi yasa nake da littafi dokokin yadda za ka yi hira, yadda za ka fahimci mace, yadda za ka samu kwarjini, gwarzon namiji, sirrin mallakan mace, yadda ake soyayya har aure, soyayyan tazara, yadda za ka dawo da tsohuwar budurwanka wanda kuka samu matsala ba wanda ta yaudare ka ba. Duk ina da wannan littafi. A WhatsApp zan tura maka PDF ne in gaya maka kuɗin shi insha Allah. Allah sa mu dace. Ku yi subscribing YouTube channel ɗina, yana sama a nan. In kun danna subscribing, videos ɗina ya fi 900 a YouTube.